Duk wanda ya riƙe Alƙur'ani, insha Allah ya jagorance shi zuwa ga alheri. Alƙur'ani shine mai kawar da cututtuka na shubuha da cututtuka na sha'awa. A cikinsa akwai hujjoji yankakku, akwai wa'azi mai tasiri da jan kunne wanda suke isar da mu zuwa ga ilimi da yaƙini. Shine mai yaye dukkan duhu, mai bayani dalla-dalla. Bayanin mutanen farko a cike yake a Alƙur'ani da mutanen ƙarshe gaba ɗaya. Ga hukunci na adalci a tsakanin mutane, ga bayanin tauhidi, ga bayanin annabta, ga bayanin tashin alƙiyama, ga zantuttuka masu daɗi masu kwantar da hankali. Akwai bayanai dalla-dalla masu amfani da za su kai ka duk abin da kake buƙata. Kitabun azim, babban littafi ne Alƙur'ani, ya danne dukkan wasu littattafai da suka gabace shi, ya yi hukunci da gaskiya akan dukkan al'ummomi da suka yi jayayya akan gaskiya, na farkonsu na ƙarshensu. Balagar Alƙur'ani ta fi komai. Duk wani mai fasaha, duk wani mai balaga, Ƙur'ani ya fi ƙarfinsa. Sun gwada, sun gwada, sun buga, sun buga, sun barka ya Ƙur'ani. Ba za su iya ba wallahi. Sun yi ƙoƙarin kawo aya irinsa, ba su iya ba. Sun yi ƙoƙarin kawo sura irinsa, ba su iya ba. Sun yi ƙoƙarin su ƙirƙiri wani littafi kamar sa, ba su iya ba. Tsarinsa na daban ne, ya wuce tunanin mai tunani ya yi shi. Yana da uslubi mai kyau, shine mai warkar da zukatan masu hankali, shine mai ɗora muka a aƙida, aƙida, aƙida da akhlaq, ɗabi'u da ayyuka na ƙwarai. Shi yake shirya da mu zuwa ga hanyar da tafi kowace daidai a cikin kowane yanayi. Allah ya tsare alƙur'aninsa, ba a isa a canja shi ba, ba a isa a masa ƙari ba, ba a isa a yi masa ragi ba. Wargi da wasa baya iya zuwa ƙur'ani ko gaba ko baya. Duk abin da ka sa ba shi ba, sai ya fitar da shi. Duk abin da ka jefa ba shi ba, ko wasali ka canja mai, sai ya kore ka. Kana karanta Ƙur'ani da ka canja wasali, masanan su za su ji karar jikinsu ya abin ai tasirin Ƙur'ani. Kana jan aya ba daidai ba, za ka ji ana ka a'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne, haka yake. Littafi mai mu'jiza da Allah ya girmama manzan Allah da shi. Babu wani littafi a duniya da Allah ya saukar daga sama in ba a Ƙur'ani sama da shi ba. Wanda ya aiki da shi zai samu lada, wanda ya hukunci da Ƙur'ani ya yi adalci, wanda ya da'awa zuwa kare shi ya shirya da mutane zuwa ga hanya ta ƙwarai. Ya Allah, ka sanya mu cikin masu ainihin karanta Alƙur'ani, masu aiki da Alƙur'ani. Fudailu yake cewa an saukar da Alƙur'ani ne don fa a yi aiki da shi. Aka ce, yaya ake aiki da shi? Yace aiki da Ƙur'ani shine li yuhillu halala, ku halatta halal ɗinsa. Abinda Ƙur'ani ya ce halal ne ku yi, abinda ya ce haram ne ku bari. Kuma duk umarni na Ƙur'ani ku bi, hani na Alƙur'ani ku hannu, ku tsaya inda ya ba ku labari mai ban mamaki, ku ƙara imani ya ku bayin Allah. Lalle wannan littafi yana da cikin mafi girman ni'imomi da Allah ya wannan al'umma. Yankewar Ƙur'ani, yankewar wahayi babbar musiba ce da sahabbai suka fara fuskanta a rayuwarsu. Daga nan suka gane ashe taimakon da Allah yake kawowa daga sama ya ƙare, tunda Allah ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar Alƙur'ani da ake samu alkhairai da albarkatu. Suka yi kuka, suka zubar da hawayensu saboda tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yana tafiya, Qur'ani ya daina sauka, shikenan an kammala shi, kuma saura a je a yi aiki da shi. Shi yasa sahabbai ya zamanto suna karanta Alƙur'ani sama da kowa a duniya. Sahabi ne malam zai ce wa ɗan uwansa, ijlis bina nu'minu sa'atan, kai zo mu zauna mu ɗan yi imani, mu ƙara wa kanmu imani na ɗan wasu 'yan mintuna, ɗan lokaci gajere. Eh, kowa sai ya tsaya, sai a ce kai karanta suratul asr, wal asr innal insana lafi khusr. Ita kawai za a karanta, sai su ta kaɗa kai suna kuka saboda faɗin innal insana lafi khusr, lalle ɗan adam yana cikin hasara. Waye ya kuɓuta? Illal ladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Masu imani, masu aiki na ƙwarai, masu wasiya da gaskiya, masu wasiya da haƙuri. Ƙur'ani wannan sura kaɗai da suka karanta sai ta ƙara musu imani. Haka suke yi. Sun kasance idan suka haɗu sai su sanya ɗaya daga cikinsu su ce da zaman nan da muke kai karanta mana Ƙur'ani, sai a nemi wanda ya san Ƙur'ani. Su a majalisar su haka suke malam. In suka zauna su ce kai wane, ikra lana alquran, karanta mana Ƙur'ani.
Sai ta karanta su ta kuka, suna zubar da hawaye, suna kada kansu saboda sun san ma'anar shi. Sun koya daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace wa Ibnu Mas'ud: "Iqra alayya alquran, karanta min alqur'ani." Ibnu Mas'ud yayi kuka, yace: "Ya Rasulullah, a aqra alayka alquran wa alayka unzil? Yanzu in karanta maka Qur'ani alhali kai aka sauka da alqur'ani, ya manzo Allah?" Yace: "Uridu an asma'ahu min ghairi, ina so in ji wani ya karanta Qur'anin ba ni ba." Yayi ta karanta masa Suratul Nisa'i, yana yi annabi yana kada kai, yana yi annabi yana kada kai, sahabbai suna kallo suna koya. Wai wannan shine ai sunnantuwar ka kunna Qur'ani a gidanka, kana aiki, kana rubutu ne, kana shago ne, kana kaza,